Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne sakamakon wata tambaya da wasu ‘yan uwa suka yi min ita. Tambayar kuma ita ce, kwanakin baya na yi wasu bidiyoyi akan yadda mutum zai gyara layinsa na Airtel ko kuma na MTN idan an yi masa blocking ɗinsa, ma'ana an rufe masa shi yadda baya kira, ba a kiransa, kuma ba dama yi message ko isa kuɗi, ko kuma wasu matsaloli irin wannan suka sa aka rufe masa layi. Sai na ajiye wani link a cikin description wanda na ce idan duk wanda yake so ɗin ya gyara layinsa ya duba cikin description, zai ga link ɗinsu na NIN da zai bi ta nan domin ya shiga ya gyara layinsa na MTN ko kuma na Airtel ba tare da ya je ofisoshinsu ba. To sakamakon haka mutane da dama suka yi ta min tambayoyi cewa shin wai don Allah ina ne gurin description ɗin nan a cikin YouTube idan mutum ya shigo? To an ka san an ce in wani ya sani wani bai sani ba. To ta dalilin haka na ga ya kamata in yi bidiyo domin in nuna wa shauran 'yan uwanmu, kuma su ma kansu na faɗa musu cewa to su bibiye ni a cikin bidiyoyi na, insha Allahumma rabi zan yi bidiyo akan yadda zan nuna yadda inda description yake da kuma yadda duk wani bidiyo da suka shiga suka ji an ce a duba cikin description, to insha Allahu nan za su shiga su taɓa kuma su shiga su samu abin da aka ce ɗin ina nan a cikin description ko kuma a cikin comment section. Domin kai in ka sani to wani bai sani ba, kai ma ɗin ƙila kuma baka sanin ba, to kaga ka sani ɗin kai ma inda za ka shiga ka duba. To wannan guri kuma shine kamar alal misali idan mutum ka shigo sai ka lalubo application ɗin naka na YouTube, sai ka lalubo application ɗin naka na YouTube sai ka shiga kamar haka. To yana buɗe maka idan ka duba, to zan shiga cikin bidiyoyin da na yi ɗin na kwanaki domin in nuna mana yadda mutum zai shiga cikin description domin iga dukkanin wani link ko wani link ko wani abu da mutum ya ce ya ajiye a ciki, a shiga a duba. To da farko dai zan shiga cikin bidiyoyin in lalubo wannan bidiyon da na yi na ce a shiga cikin description, domin a nan zan sanya link ɗin domin mutum ya shiga ya bi ta nan domin ya shiga ya gyara layinsa da. To alal misali ga na farko nan. Wannan talla ne, bara in yi. Ok, ba shi ba. Wannan. To ga bidiyon da na yi kamar haka, na ce yadda za ka gyara layinka na MTN in an yi blocking ba tare da ka je ofishinsu ba.
Term and condition sai ka taɓa ka sa mai good. Sai ka taɓa alal misali. Alal misali ka taɓa ka sa good ɗin nan. To kana taɓa ka sa good ɗin nan, insha Allah rabbi shikenan za ka ga ya kai ka gurin da za ka sanya NIN ɗinka.
To sai na ce na ajiye link a description. A duba cikin description na ajiye link ɗin da mutum zai bi na NIN link ɗin MTN ɗin na NIN yadda mutum zai bi domin ya ga ya gyara layinsa.
To kana sanya NIN ɗinka nan take za su yi verifying domin su tabbatar da wannan NIN ɗin naka shine wanda ka yi linking da wannan layi naka na MTN ko kuwa.
To da farko abin da ake nufi da description kuma inda description yake, idan ka duba daga nan sunan yadda aka rubuta Injiniya Ɗanjuma KTV.
Idan shine nan take layinka zai gyaru kuma ka ci gaba da aiki da shi ba tare da matsala ba. Idan kuma bai yi ba, ma'ana baka linking ɗinsa da NIN ɗin naka ba, to za su yi ma wasu tambayoyi guda biyu don su tabbatar cewar layin naka ne.
Idan ka duba daga saman shi bayan yadda na rubuta title ɗina, ga wani guri na an rubuta more. To sai ka taɓa wajen more ɗin nan ka shiga kamar haka.
Na farko za su yi ma tambaya katin da ka sanya na ƙarshe kafin a rufe ma layin na nawa ne ka sanya.
To kana shigowa cikin more ɗin nan gashi nan za ka ga gashi nan an rubuta description. To nan shine ake nufi da description.
Idan ka faɗa musu za su duba su gani, idan haka ne shi kenan.
Duk inda ka ji an ce an ajiye wani abu a cikin link amma ka shiga cikin description za ka gan shi, to nan za ka shigo shine cikin description.
Sai tambaya ta biyu kuma za su tambaye ka nambobi guda biyar waɗanda kake yawan kiransu a layin da layin naka na MTN. To da zarar ka faɗa musu waɗannan bayanai suka duba suka tabbatar haka ne, to shi kenan nan take za ka ga sun ce ma is successfully layin ka
Gashi nan yadda na ajiye link ɗin gashi kamar yadda kuke gani. Gashi nan yadda za ka gyara layinka cikin sauƙi in an yi maka blocking ɗinsa na MTN ba tare da ka je ofis ɗinsu na MTN ba.
ya gyaru, za ka ci gaba da amfani da shi ba tare da ɓata wani lokaci ba.
Da farko na ce yadda za ka gyara layin naka na MTN Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka bi domin ka gyara layinka na MTN Idan an yi maka blocking ba tare da ka je ofishinsu na MTN an ɓata maka lokaci ba.
hanyoyi. NIN.
Don haka ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halarta wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, don Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi comment in kuna da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani. Sannan ku daure ku yi mana sharing na waɗannan.
Za su turo ma option na wasu nambobi, kana shigarwa ciki, sannan za su baka gurin kuma da zaka sanya nambobinka na katin ɗan ƙasarka. Kana shigarwa kai submitting, shikenan ka gama. Insha Allah marabi zaka ga su rubuta ma successful. Yanzu zaka iya, da zarar sun rubuta ma successful ɗin nan, to shikenan layin ka ya gyaru. Insha Allahu marabi zaka iya yin amfani da shi ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi nan yana loading link ɗin nasu na NIN link. Idan kun duba daga nan sama, gashi na aka sa NIN link, linking MTN Nigeria. Yana searching ne, sai ku jira ya gama buɗewa gaba ɗaya. Matsalar network ne ta sa ya ɗan yi mana delaying haka. To gashi ya buɗe mana fuska kamar haka, ga tambarin su nan na MTN. Suka ce, "Let first check if your MTN number is already linked with NIN." Suka ce da farko bara su yi bincike, ma'ana bara a bincika su yi verification kenan. Your MTN number is already, shin cewa wannan layin naka na MTN ka riga ka yi linking ɗinsa tare da NIN ne ko kuwa? Shine a nan suka ce enter your phone number to get option, sai ka shigar da number ka domin ka za su turo ma da option wasu nambobi guda huɗu ko biyar ko shida ko ma sama da haka. Sai nan ƙasa kuma suka ce enter your email to get an option. Nan ma za ka shigar da email ɗinka, nan ma za su turo ma da option na nambobi guda huɗu ko biyar ko shida ko ma har takwas. Kana gama suna turo suna kana sanyawa za ka taɓa ka sanya wannan good ɗin. Kana domin a wannan good ɗin shine ka ce "I have read and accept the term and condition", wato ma'ana ka yarda da dukkanin ƙa'idojinsu da suka gindaya. To kana gama sanya lambar taka, ka sa email ɗin naka, ka sa wannan good ɗin, to shikenan ga wani guri na aka sa check NIN status, to sai ka taɓa, za ga gurin ya canza, ya yi shuɗi, ya yi yellow kamar yadda nan ɗin yake sosai, yellow nashi ya fito kamar yadda tambarin nasu yake na nan sama. To sai ka taɓa shi, kana taɓawa za ka ga ya nuno ma gurin da za ka sanya nambobinka na katin ɗan ƙasa. Kana sanya nambobinka na katin ɗan ƙasa, nan take za su yi accepting. Da sun duba sun ga eh lallai wannan yana katin ɗin naka na wannan nambobin na katin naka na ɗan ƙasa, eh shine wanda kai linking da layin naka, to nan take za su rubuto ma successfully, layin ka ya gyaru. Idan kuma ba da shi kai linking ba, to shi ne na ce za su yi ma wasu tambayoyi. Da farko za su iya tambayar ka kati na ƙarshe da ka sa a layin kafin a rufe layin. Na biyu kuma za su ce ka faɗa musu ko ka ba su ka faɗa musu wasu nambobi guda biyar da kake yawan kiransu a layin, su ma suke yawan kiran ka da shi a layin. To da zarar sun ma waɗannan tambayoyi ka ba su amsa, ko da ba da shi kai linking ɗin ba, to insha Allahu rabbi nan take za su yi accept kuma za su karɓa. Kuma nan take za su buɗe ma layin ka, shi kenan ya gyaru, ka ci gaba da yin aiki da shi ba tare da wata matsala ba. To wannan shine bidiyon da nake so zan yi mana dan nuna shauran ƴan uwa yadda za su zo su lalubo link. Idan an ce an ajiye wani link a description, ba ma a wannan bidiyon na ba, a kowanne bidiyo ne, in dai a cikin YouTube ne aka ce ma ka shiga cikin description, to in yanda za ka shiga kenan. Idan kuma aka ce ma ka shiga cikin comment, to gashi nan za ka ga a santar hoto na, gashi nan daga ƙasa an sa add a comment. To nan shine wajen add a comment.
Gashi nan akan santar hotona da ke kan profile ɗina ɗin na YouTube, sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. To yana buɗe ma fuska kamar haka, gashi na "Add a comment", ka gani? To nan idan comment ne, to a nan za ka ga comment. Ka ga comment ɗin da aka yo min na wannan. Ga wani yake tambaya, gashi Balarabe Umar, yake cewa za ka iya gyara na wani kuwa? Shin ma'ana tambaya ta yayi shi ma'ana yake cewa shin wai zai iya gyara na wani? To kaga wannan ma tambaya ce da ya kamata in amsa mai ita a yanzu, wanda dama tuni na ma riga na amsa mai da, amma zan iya ƙara bayani. Eh, lallai ko da ya kasance mutum ya kasance ba shi da Android, ma'ana ba shi da Android ɗin da zai gyara layin nasa, kai kuma kana da Android, to za ka iya karɓa ka shigo ta wannan link ɗin ka gyara masa layinsa. Sai dai ana so ne ya amfani da nambobin katin ɗan ƙasar da isan ya yi rijista da su tun usuli da layin, domin ba da naka katin ɗan ƙasar zai nambobin katin ɗan ƙasar ka zai yi amfani, a'a, da nashin za ka karɓa wanda ya yi rijista yayin sayan layin da su. To da ka karɓa ka sanya ka ko da email ɗin naka ka yi amfani da ita, wannan option ne kurin da za su turo domin su yi verifying cewa wannan lambar da ka sa, eh, an san me ita, kuma ga mai itan, kuma kai ne ko ma ba kai ba ne ba dai, su dai ga ta nan dai a layin ka sun gani kai ne. Wato za ka iya karɓar layin ko ɗan uwanka ko abokinka ko wani ma wanda ka sani ne, ka iya gyara mai layinsa kowane iri ne ta wannan hanya ba tare da wani ɓata lokaci ba. To wannan shine wajen yin comment. Ga shi nan ma yanda wani ya mun comment ɗin, ya yi tambaya, kuma tuni na mai reply kamar yadda kuke gani. Gashi na buɗe wajen reply ɗin, gashi na ce ƙwarai ƙwarai kuwa za ka iya gyarawa mana, za ka iya gyara na wani. Na bashi ne mai reply, ma'ana na amsa masa tambayar da ya yi min ɗin. To ya ɗan uwa mai albarka, dan Allah in ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV, to dan Allah ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana like, sannan ku yi mana comment in kuna da tambaya, shawarwari ko neman ƙarin bayani, sannan ku daure ku yi mana sharing na wannan bidiyo zuwa ga kafafen sada zumunta domin 'yan uwa su ma su gani su amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mu haɗu a bidiyo na gaba.